Wato a kullum idan na ga irin wannan ɗaukakar da daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, nakan yi farin ciki, na ji daɗi kuma na taya shi murna. Ban taɓa haɗuwa da Kwankwaso ko na yi waya da shi ko magana makamancin wannan ba. Amma ina so in tabbatarwa da duniya cewa ban san wani ɗan siyasa a Najeriya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mar daraja, ya kare man mutuncinsa da martabarsa da ɗaukaka irin Kwankwaso ba. Domin abin da muka saba gani a siyasa tun da muka taso, kullum ɗan siyasa gari ya waye ƙasa yake ƙara yi, ana gama yayinsa. Kullum ɗan siyasa gama yayinsa ake yi, wucewa yake yi. Amma duk ƙiyayyarka da Kwankwaso, ka san duk kwanan duniya darajarsa da ɗaukakarsa ƙara girma take yi. Idan mutum ya yi tsaye da ransa zai kalli cewa Kwankwaso zuwa ya yi gwamna a 1999, sai da aka shekara 8 ana yin gwamna a Kano, kuma ba shi ne yake yi ba, ba yaronsa ne yake yi ba. Amma ya dawo, mutanen Kano suka auna wannan shekara 8 ɗin ta kishiyarsa, suka auna da shekara 4n da i a baya, tsohuwar shekara 4, suka gwammace cewa lallai shi suke so ya dawo. Wannan shekara 4n da ta wuce, waccan tsohuwar shekara 4n da ya yi, ta fi musu wannan 8 ɗin. Domin daga jam'iyyar adawa ya fito ya ci mulki, ai kaga ba ƙwata ya ba, ba ƙarfin gwamnati ba ne ko kawai mutane ne, daraja ce kawai. To haka idan kai tsaye da ranka daga wannan lokacin ya zo ya shekara 4, kana kallo shugaba Muhammadu Buhari shekara kusan sau 4 yana yin takara yana faɗuwa. Amma lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da waɗansu 'yan taye, domin ka sani duk wanda i mara Buhari baya, in dai 'yan dangwale ne i kawo wa Buhari suka ci zaɓe, to bayan Kwankwaso yake bi. Da ƙarfin ikon Allah da ya zo da gudunmawarsa, sai da ya cincida Buhari, Buhari ya zama shugaban ƙasa. Mutane ba za su gane wannan abin ba sai nan gaba. Kwankwaso, Buhari ya sani, ba zai taɓa mantawa ba a ƙasan zuciyarsa, ya san gudunmawar su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta taimaka ma wajen zama sila ya zama shugaban ƙasa. Bayan wucewar wannan shekarun, Kwankwaso ya tsayar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Kowa ya gani, cikin ruwan sanyi, salin alin ya ci zaɓe da ɗaukakar da Allah ya yi wa Kwankwaso. Domin a fili yake, duk wanda ya ci zaɓe a Kano a wannan lokacin, alkhairin da Kwankwaso ya shuka ne ya zo ya girba. Dama in ka shuka alkhairi ba ka girba kai kaɗai. Ko shakka babu, zan yi magana daga ƙarshe. Mu je wai me ya kawo wa Kwankwaso wannan darajar. Bayan Ganduje ya sauka daga layin Kwankwaso, ya shiga wani layi, aka yi ta hauragiya. Lokacin da Kwankwaso ya zo, ya nuna wa al'ummar Kano cewa ga Abba Kabir Yusuf, ku zaɓe shi. Shi ne yake kan layin nan namu da kuka sani na shekara 3, 4n da na yi a baya da sabuwar shekara 4n da na yi, wannan ya saɓa mata, ku zaɓi wannan. Jama'ar Kano kowa ya gani. Cikin ruwan sanyi gwamna mai ci aka tuntsirar da shi, ya faɗi warwas. Aka zo, kowa ya ga me ya faru, aka turo waɗansu 'yan ta'adda guda biyu, suka zo suka yi ta'addanci, abin da ya faru ya faru. Kuma amma alhamdulillah, dama wani zaluncin in kai Allah baya bari sai an je lahira. Akwai zaluncin in dai ka cuci mutum ya ce Allah ya isa, tun a duniya ya ka gani. Wannan 'yan ta'adda guda biyu tun kan a je lahira, in ba su fito sun tuba ba, sun fara ganin sakayya a gurin al'umma tun a duniya. Allah ya turo su su biyun, wallahi saboda abin na Allah ne. Su biyun yanda aka tura su, su biyu suka yi ta'addanci, su biyun aka turo su mutane suka yi masu hukunci a wannan 2023 din. Kowa ya gani, madalla, tukunna ma, kuma ba su taɓa yin daraja ba wannan mutanen, darajar su ba su ba daraja, dan ba su ɗauko layin daraja ba. A siyasa layin Kwankwaso shi ne daraja.
Shine kima a kowace jiha kake a Najeriya. Kuma in mutum bai gane wannan ba, da sannu zai gane. Kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun wayar da kan mutane su fahimci daraja da kima da Allah iya wannan bawan Allah. Kuma mu nuna musu me yasa ya samu wannan darajar. Wai asiri yawa mutane ko tsafi? Ƙauna ce fa ka nuna wa al'umma. Ka samu dama ka koma sama, amma sai ka zama kullun kanka yana ƙasa, na ƙasa kake kallo. Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Dama annabi ya faɗa cewa irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ka ji tausayin wanda yake ƙasa, to kai ma na sama sai ya tausaya ma. In ka ji tausayin na ƙasa, to na sama zai tausaya ma, Allah kenan. To ba wani abu da ibe Kwankwaso wannan darajar da kima sama da tausayin na ƙasa, talaka, ɗan talaka. Duk wanda ka ga yana rigima da Kwankwaso, za ka samu azzalumi ne, muƙiyin talaka. Kuma talaka ya kamata ya gane wannan. Kuma idan ka tsaya ka duba 2023 ɗin nan, kowa ya ga irin capacity da daraja da Allah ya nuna ta wannan bawan Allah. Domin an zo ya yi takara ta shugaban ƙasa, ya zagaye ko'ina a ƙasar nan, kuma kowa ya ga irin ƙauna da soyayya da al'umma suka nuna mar. Har gobe ina jaddada cewa adadin ƙuri'ar da aka ƙirga Kwankwaso ba shine adadin mutanen da suke son sa ba wallahi. Adadin ƙuri'ar da ya samu ba su ne adadin masoyansa ba. Abu biyu ne ya faru. Na farko, masoyan da yawanmu har yanzu wayewanmu bata kai mu sa confidence a ranmu cewa mu fito mu zaɓi wanda ya cancanta, yake da nagarta, ko da ba shi da gwamnoni, ba shi da mulki a hannunsa, baya babbar jam'iyya ba. Mu har yanzu mu 'yan dangwalen ba mu sa ƙarfin gwiwa ba. Da za ka ɗebo adadin waɗanda sun yadda Kwankwaso ya fi cancanta amma ba za ta zaɓe shi ba saboda baya babbar jam'iyya ko ba shi da gwamnati ko bai kama da zai ci zaɓe ba. Da za ka ɗebo masu wannan adadin ka ƙara ma, wallahi zai ci zaɓe, zai ci zaɓe. To wannan shine aikin da yake gaban mu matasa da with confidence mu tsaya mu wayar da kan mutane kafin 2027. Kowa ya fahimci wannan. Da ƙarfin ikon Allah, Kwankwaso ko a jam'iyya mai alamar alade ya tsaya zai ci zaɓe a 2027, dan ba aladen za mu zaɓa ba, Kwankwason za mu zaɓa. Wannan abu na biyu kenan. Amma ya ka gani da aka zo jihar Kano? Da aka zo jihar Kano, mun ga ɗaruruwan mutane, mun ga adadin mutanen da suka ci zaɓe a ƙarƙashin inuwar alkhairin da ishuka, suka zo aka girba da su. Dama in ka ɗebi dawa kwano ɗaya ka je gona ka shuka, in ta isa girbi ba za ka iya girbewa kai kaɗai ba, dole sai ka yi gayya. Ya shuka alkhairi a jihar Kano mara adadi wanda ba zai iya girbewa shi kaɗai ba. Mun ga adadin 'yan takarkaru da suka zo suka girbi alkhairin Kwankwaso a jihar Kano. Kuma abin da ya faru kenan, ya zo kuna kallon yadda suka kwashe da gwamna mai ci, tuntsirar da gwamnatin, i kawo wanda kuma al'umma ne suka yadda. Ai ƙuri'arsa ɗaya, kamar yadda ya faɗa, ice ƙuri'a ta ɗaya, alkhairin da ishuka ne iya da adadi mai yawa. To bisa ga wannan, da ƙarfin ikon Allah muna sa ran Allah ya taimake mu, mu a matsayin mu na matasa za mu zo mu tsaya tsayin daka mu nuna wa duniya capacity da albarkar da Allah ya sa a cikin tafiyar wannan bawan Allah.